Wato daga cikin abin da ke nuna falalan ayatul kursi akwai hadisi na mun karanta darasin Bulugul Maram, shine hadisin 346, hadisin Abu Umama al-Bahili, wanda ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara'a ayatul kursi dubura kulli salatin maktuba, duk wanda ya karanta ayatul kursi wato a bayan gama sallar farilla, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa al-maut, babu abin da zai hana shi shiga aljanna face mutuwa. Duk mutumin da za a gama sallar farilla ya karanta ayatul kursi, idan an gama sallar farilla ya karanta ayatul kursi, to ba abin da ya hana ka shiga aljanna face mutuwa ce da baka yi ba. In dai ka mutu to an gama, sai aljanna. Hadisin al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito shi, kuma malamai da yawa sun yi magana akan ingancin hadisin, kamar Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, juz'i na farko shafi na 294, wanda yake cewa qad ruwiya hadha hadis min hadisi Abi Umama. Shi wannan hadisin ba sahabi ɗaya ne kawai ya ruwaito shi ba. Abu Umama al-Bahili, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullah bin Umar, akwai Al-Mughira bin Shu'ba, akwai Jabir bin Abdullah, akwai Anas bin Malik. Kama masana hadisi suna cewa wa fiha kulliha da'fun, kowace riwaya an samu rauni tare da ita, walakin idan damma ba'daha ila ba'din ma'a tabayuni turuqiha wa ikhtilafi makharijiha. Idan aka yi la'akari da hadisan sun zo ta hanyoyi da yawa da isnadi daban-daban, saboda haka yasa malaman hadisi suke cewa wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma masana hadisi da yawa sun inganta shi. Hadisin yana silsilatu sahiha hadisin 972, haka nan sahihu targhib hadisi na 1595, da sahihul jami'i sagir hadisi na 6464. Masana hadisi da yawa sun inganta, har ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da labarin malaminsa Ibn Taymiyyah, malamin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce annahu qala ma taraktuha aqiba kulli salati. Ibn Taymiyyah ya ce tunda na karanta wannan hadisin ban taba barin ayatul kursi ba in dai an yi sallan farilla, ban taba bari ba. Wato bai kamata musulmi ya rabu da ayatul kursi ba.